Ta sama, watan sama, wata mai asali. Yau muna 23, duk da wasu na cewa da huɗu ko ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, da kuma yau ya yi daidai da 1 ga watan 10 a wata kalandar daban, wato kalanda ta azzalumai na mulkin mallaka da su suka zo da wannan kalanda. To sai aka dace wai a wannan rana ce kamar yadda suke cewa aka 'yanta mu daga bauta. Illa dai Allah ya sani mu ba bayi ba ne, mu ba bayi ba ne. Duk wanda ya zo ƙasan nan ya samu iyayenmu suna da kotu, suna da alkali, suna da mai unguwa, suna da dagaci, suna da hakimi, babu abin da ba mu da shi. Muna da kundin tsarin mulki shine Alkur'ani. Waɗanda suka bi shi sun zauna lafiya, waɗanda ba su bi shi ba sun taɓe duniya da lahira. Wannan shine gaskiyar magana. To amma da yake musuluncin aka so a yaƙa, wannan rana ta 1 ga watan Oktoba ba wai ranar farin ciki ba ce ga musulmin da yake da hankali, rana ce ta baƙin ciki, domin ita ce ranar da aka ajiye aiki da Alkur'ani ƙarƙashin gwamnatin musulunci assasawa ta Shehu Usman Dan Fodiyo. Aka ɗauko gwamnati ta kafirai da Turawan Ingila aka dasa mana, wanda har yau dai muna ji a jikinmu. Ga shi dai mun bar Allah mun kama waninsa, amma ba ni tsammanin muna jin daɗi. Yau da za ka zo ka sa mana abin magana ka ce tsakaninka da Allah kana jin daɗi a ƙasar nan, to ina ga sai dai wanda ya so ya maka ƙarya, ko wanda ya samu dama yana ainihin zalunci na dukiya al'umma. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. So don haka wannan rana mu ba rana ba ce da muke wani gwada farin ciki, saboda ba mu ga wani abin da ya faru a ranar ba wani na a zo a gani, sai dai ga wanda bai san ciwon kansa ba, kuma bai san inda aka fito ba, kuma bai san inda ake ba, bai kuma san inda aka dosa ba. To shine za ka gani da ya tuta a hannu yana tsalle-tsalle, kai ka ce an mara abin arziki. A ganinsa kamar an masa abin arziki. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya dawo da mu cikin hankalinmu. To ya kamata a ina ya kamata ma tunaninmu ya ainihin fuskanta? Idan ma yau shekara 61 da samun yanci, mutum nawa ne cikin waɗanda suka samo yancin yake da rai? Mutum nawa ne cikin waɗanda suka amso yancin kai yake da rai? Akwai sauran mai rai wanda aka tafi da shi aka amso yanci shekara 61? Lokacin ko shekarar shi 20 ne a duniya, za ka samu yanzu bai da wani sauran ƙarfi. Da yawa sun koma ga Allah, ko ka ce gaba ɗaya sun koma ga Allah. Wanda wannan ita ce abin da muke so mai magana akan wannan hutuba. As-safaru ila daril akhirah. Mu yanzu nan fa matafiya ne, ba inda muka tunkara sai lahira. Wanda zai ce ai ba tsoho ba ne ni, da an yi maganar mutuwa sai wani ya duba ga shi fa matashi ne da ƙarfinsa. Jiya jiya muka yi jana'iza wani yaron mu da ya rasu, matashi ɗan shekara 27. 27, kaga yana ganiyar me? Ganiyar rayuwa. Shekara 27, ɗa ne na ɗaya daga cikin limamanmu. Me wannan yake gwada maka? Tafiya lahira ba shekaru, ba lura da shekarun mutum, tsufansa ko yarintarsa, mutuwa tana bin cikin mutum ma, cikin mace ma ta ɗauki ɗa. Allah ka samu cika da imani. Kamata ya hankalinmu ya koma inda muka dosa lahira, ko yanzu ko an jima ko gobe. Nan ya kamata hankalinmu ya koma, ba tunani akan cewa an baka yancin kai ba, wanda yanci ne na yaudara. Allah ya shiryatar da mu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya duniya gida ne da wato daru mamar. Duniya gida ne na wucewa, yadda ka san shantun kadangare, a shiga ta nan a fita ta nan, haka duniya take, kamar shantun kadangare. Duk wanda ya ɗauki duniya wurin zama, wannan mutum babu wanda shi yasa ake ce duniya budurwar wawa. Magana ce aka faɗi. Duniya Allah ya sanya ta gida ne na wucewa, ke ila dari makarrin, idan an wuce za a tafi gidan tabbata, daga gidan wucewa zuwa gidan tabbata. Sannan duniya mazara'atu amal, gona ce da ake shuka aiki. Sannan a duniya kana da dama ka yi sakaci, a wayi gari rayuwarka ta ƙare shekara 40, 50, 60, a koma lahira ba ka da abin da za ka nuna ka tsallake a gaban Allah. Allah ya raba mu da taɓewa. Duniya gida ne wanda ake guzurin aiki na ƙwarai.
Domin a yi alfahari da shi a filin alkiyama. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad bawa ne na Allah, manzansa ne. Allah wanda baya da abokin tarayya, Allah wanda ya yi wa bayi falala ya aiko musu manzanni, daga cikin manzannin akwai Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya turo littafi, Allah ya aiko littafai don aiwa bayi bushara, sannan aiwa bayi gargaɗi, aiwa bayi bushara da irin tattalin da Allah ya yi mai girma domin su, a yi musu gargaɗi akan wani mummunan tanadi da Allah ya yi kuma domin su. To don haka ne Allah ya aiko manzanni kuma Allah ya turo littafi, a yi bushara, a yi gargaɗi. Ko me yasa? Sai Allah ya ba mu amsa ya ce li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Dan kada wani mutum ya samu hujja akan Allah ranar tashin alkiyama ya ce ya Allah baka aiko min manzo ba, ya Allah ban ga kowa ba. A'a, Allah ya turo Annabi Muhammad. Babu wanda zai tsaya gaban Allah ya ce Allah bai aiko manzo ba. Li Allah ya kuna linnasi hujjatun ba'da rusul. Don kada mutane su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mai bushara bai zo mana ba, shi ma mai gargaɗin ma ba mu gan shi ba. To don kada mutane su samu dama su faɗi haka akan Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni. Daga cikinsu akwai mafi tausayi, shine Annabi Muhammad. Allah ya ce wa qad ja'ahum bashirun wa nadhir, hakika mai bushara da gargaɗi ya zo gare su, shine afdalul anbiya'i, wanda ya fi kowane annabi, shugaban manzanni. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa bagiran alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna cikin musulunci. Mu sani ya ku bayin Allah masu daraja, kwanaki suna wucewa, shekaru suna ƙarewa. Yanzu duk wanda aka haife shi ranar da aka ba da 'yancin kai, yanzu za ka samu cikin hurhura, ya riga tsufa ya kama shi. Eh, wanda aka haife shi shekara 61 baya, ran da ake cewa an ba da mai 'yancin kai, za ka samu ba yaro ba ne. A nan masallacin da wuya a samu mutum 10 da aka haife su kafin 'yancin kan nan, da wuya mutum 10, da wuya. A yi haƙuri, shekara 61 ba kwana 61 ba ne. Eh, ɗai ɗaya ne in za a samu, da wuya a samu cikakken mutum 10 da aka haifa kafin a ba da 'yancin kai. Idan ko akwai, to in ka dubi fuskarsa ka san ba na yau ba ne. Ashe kenan kwanaki suna wucewa, shekaru suna ba da baya, babu abin da zai rage bayan ajalin bawa sai aiki, wanda wannan aiki dalilin rabauta bawa kenan a lahira, koko dalilin taɓewarsa. Allah ka samu rabauta, ya Allah kada ka samu taɓe. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, domin jin tsoron Allah shi kaɗai ne abin da ke sa a samu kwanciyar hankali. Duk wannan abin da kake ganin ana yi, ba za a samu kwanciyar hankali ba, ba za a samu tsaro ba sai an ji tsoron Allah. Eh, in dai ba a bi Allah ba, to za a yi ta ganin ba daɗi iri-iri. To kaji, tsoron Allah shi kaɗai ne dalilin zahab, wato tafiyar duk wani ainihin taɓewa. Allah ta'ala ya ce a filin alƙiyama, thumma nunajjil ladhina taqaw, za mu tsiratar da waɗanda suka ji tsoron Allah. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana siraɗi, cewa siraɗin da za a tsallake wanda an gitta shi akan wutan jahannama, iya kaurinsa bai kai silin gashi ba, kaurin siraɗi bai kai silin gashi ba. Kuma Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha, Allah ya ce ba wani daga cikinku face sai ya bi ta kan wannan silin, sai ka wuce wannan silin ne sannan za ka aljanna, in ma ka yi aikin aljanna. Amma wani saboda na Allah ne sai ya tsallake ya fara tambaya wai ina siraɗin yake, saboda tsakaninsa da Allah ba matsala. Wani ko yana tafiya yana jan ciki, yana yankewa, yana faɗuwa, yana tashi, haka zai tsallake. Masu imani wurin duhu gare shi, masu imani sai su zo da wata irin fitila ta hasken sallah da hasken ƙirji, fitilar tana haska musu suna wucewa. Munafukai suna cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan waiwayon mu ma mu dan yi reflecting daga hasken ku mu dan samu. Sai su ce irji'u wara'akum, ai ba nan ake samun hasken ba, a koma duniya ai sallah.
A koma duniya abu Allah. Faltamisu nuran, ku koma can ku nemi haske. Haka dai za a yi ta yi, wani nan zai fada. Shine Allah ta'ala ce thumma nunajjil ladhina taqaw, a nan ne za mu kuɓutar da waɗanda suka ji tsoron mu, in ji Allah. Wa nazaru zalimina fiha Jafiya, waɗanda suka yi zalunci a duniya suka hada Allah da wani, nan za ka gansu cirko cirko, nan za ka gansu durƙushe a cikin wuta. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa inna lil muttaqina mafaza, waɗanda suka ji tsoron Allah suna da rabo, suna da rabauta mai girma. Kai, wannan labari yana da daɗi, labarin farin ciki na waɗanda suka ji tsoron Allah a ranar da za su haɗu da Ubangijinsu ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, waɗanda suka ji tsoron Allah suna cikin wasu irin aljannoni kala-kala, wa naharin, da ainihin wato kogi daban-daban, kogi na nono na madara, kogi na zuma, kogi na ruwa, kogi daban-daban, fi maq'adi sidiqin, sun samu wurin zama na gaskiya, wurin zama na tabbas, inda malikin muqtadir, a wajen sarki wanda yake muqtadir, mai iko akan komi, wanda mutum na ɗakin sa aljanna yana ganin duk wanda yake waje, yana cikin ɗakinsa ko ta wani ɓangare yana gani, ɗakin karas, ɗakin gilas. Kai, wani daɗi sai aljanna. Kana da ɗan gidanka ɗan ƙarami a ƙuntace a ciki, kana ganin wai duniya kana jin daɗi, a wahala kake. Wallahi sai lokacin da mutum ya shiga aljanna sannan ne zai ji daɗi. Allah ka sa mu shiga aljanna, Allah ka sa muna da rabo. Ya ku bayin Allah, abin da ake cewa taqwa, tsoron Allah, shine alkhawfu min aljalil, tsoron Allah mai girma, wal amalu bit tanzil, da yin aiki da alqur'anin da Allah ya saukar, wa rida bil qalili, da gamsuwa da ɗan kaɗan. Wannan shine matsalar mu, rashin gamsuwa da ɗan kaɗan. Kowa bai gamsu da abin da yake samu ba. Duk albashin ɗan sanda in ya tare ka sai ya tambaye ka kuɗi. Yalla bai, ga munan fa, muna nan fa, a gan mu fa. Wannan ya ɗauke ka aiki? Inda aka ɗauke ka aiki ba a biyan ka? Wallahi in na zo irin wannan abin da ke bani mamaki, yadda al'umman mu ta koma. Kai ka san wani, to inda za a kashe mutum a bashi kuɗin zai ci, saboda zuciya a zahiri ya nuna ya lalace. Karka ce wa 'yan sanda kadai, ban taɓa sanin wasu masu mummunan cin haram irin ma'aikatan wutar lantarki ba, ma'aikatan NEPA. Ma'aikatan NEPA ba ƙananan azzalimai ba ne, illa man rahimahumullahu. Ana ganewa ai? To ai shine gaskiyar ai, saboda ba su da competition, su kadai ne, babu kamar MTN da Glo, ka yadda layin wannan ka ɗauki na wannan, babu. Ita kanta mitar zalunci ne a cikinta. In ma an baka mitar, mutum nawa ke son mitar an ki bashi? A ce maka mutum ya sha wutan naira 20,000 a gidansa a wata ko ta 30,000, haka za a rubuto mutum bil naira 40,000, albashinsa 20,000. Wani irin hauka ne wannan? Haka ba ke a ƙasar nan. Kuma idan aka yankewa mutum wuta, sai fa ya je ya biya wai suna wani kuɗi, reconnection fee. Ka ji zalunci jama'a, da cin haramun da rana tsaka fi wata hidahar, saboda ba su gamsuwa da abin da Allah ya ba su, sai sun ƙara da haram. Eh, ma'aikatan wuta, idan wutar ku ta lalace kuka kira su, ba za su zo ba. In ma sun zo, sai kun biya su. Mutanen unguwa ke haɗa kuɗi su sai pole, alhali ka su ya kamata su sai pole, su ya kamata su sai waya. Jama'a muna ganewa? Inda suka ci gaba, iyakacin ka ka biya kuɗi ka sai kati kawai ka ga wuta. In ya lalace ƙarfe 2n dare ka kira, za a ɗauki waya kuma a zo a gyara maka, kuma a kula da abin. Akwai inda wuta za ta faɗo ƙasa, duk wanda ya taɓa zai mutu, amma sai ta kwana 3 a haka a Najeriya. Wai kuma duk gwamnati bata san da wannan ba. Wai an ɗauki wutan an saida wa wasu mutane, suna casa mu, suna casa mu yadda suke so, kuma ba a ce musu komi. Ka shiga cikin unguwanni, mafi yawan unguwanni suke siya wa kansu transformer. Eh? Mafi yawan unguwanni suke siya wa kansu pole. Mafi yawan unguwanni suke siya ma kansu waya, kuma su biya kuɗin wuta. Kai malam, gaban Allah akwai magana. Eh? Kuma mutum ya zo gidanka ya ce ka bashi kuɗi, ɗan sanda ya tare ka a titi ya ce ka bashi kuɗi, ma'aikacin Road Safety ya ce ka bashi kuɗi, VIO ya ce ka bashi kuɗi, wannan ya ce ka bashi kuɗi. Ba mu da arrida bil qalil. Kowa so yake bashi kuɗi. Ma'aikacin banki da zaka zo ATM zaka cire kuɗinka, in ka je na ma good morning, ba fa gaisuwa ba ce, fada ce, kuɗi yake so ka bashi. Jama'a, ko kuna fahimta? Ba mu da haƙura da abin da Allah ya ba mu na albashi.
Ko abin da muka samu a sana'a. Kaga wannan alama ce ta rashin tsoron Allah. Domin jin tsoron Allah to shine kamar haka: mutum ya ji tsoron Ubangiji, ya yi aiki da littafin da ya saukar, wa rida bil qalili, mutum ya yarda da ɗan kaɗan da Allah ya bashi, wal isti'dadu li yawmin rahili, mutum ya yi shiri domin ranar tafiya. Ko ka shirya ko kar ka shirya, wallahi za ka shiga makara idan ma ka samu arzikin makaran. Eh, ko ka shirya ko kar ka shirya, yanzu dai ne maganar mutuwar ɗan shekara 27. Kaga dai daga cikin ajandarsa ba mutuwa, ko ba ka ba? Magana yake yi a samu ɗan admission ya je wannan makaranta, in ya gama ya zama kaza, saboda gani yake rayuwa ga ta nan shimfiɗa gaban shi. Ashe al'amarin ba haka yake ba. Allah ka samu cika da imani. Mutum ya shirya don ranar da zai koma ga Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya da'a ga Allah da manzansa, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Ubangiji, wa yattaqihi, ya kiyaye Allah, fa ulaika humul faizun, wa'annan su kaɗai za su rabauta a gaban Allah. Mutum yana yin tunani da abubuwa da dama, yayi tunanin wannan, yayi tunanin wancan, yayi tunanin wancan, amma da yawa yana barin abu ɗaya baya tunani a kansa, shine mutuwa. Qalilan ma yufakkiru bil mauti wa hatmiyatir ruju'i ila Allah. Kaɗan mutum yake tunanin mutuwa da ainihin komawansa ga Allah, cewa ba shakka wata ran sai ya koma ga Allah. Duk yadda mutum ya daɗe, wata ran zaka ji an ce yau dai an naɗa dattijon nan an kai shi kabari, sai dai ka zo ka ga filin wurin. Allah ka sa mu je da imani. Allah ta'ala ya tambaye mu, ba wai dan bai sani ba, ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Shin wai waɗannan mutane ba su san cewa ranar tashin alkiyama Allah zai tashe su ba, cirko cirko, babu riga ba wando, tsirara, annahum mab'uthun li yawmin azim, a wani yini mai girma. Kamar ka ce wani yini ne? Ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Wannan yini mutane za su tashi kakaf zuwa ga Allah, ba mai riga a jikinsa bare mota, ba mai wando a cikin, ba wando a jikinsa bare gida, ba takalmi. Haka za a tashi kowa ba takalmi, kai aski ma babu, gashi ga yanan cinkus. Haka kowa zai tashi a gaban Allah. Allah ka samu tashi da imani. Shin mutane ba su tsammanin Allah zai tashe su? A wata aya Allah ya ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq. A nan ne za a mai da mutane zuwa ga Allah, wanda Allah shine majibancin su na gaskiya. Ala lahul hukumu, kai duk hukunci gaba ɗaya na wurin Allah. Wa huwa asra'ul hasibin. Allah ya fi kowa gaggawan hisabi. Duk yawan mu ɗin nan Allah zai sallame mu 12 rana bai yi ba. Kowa Allah zai sallame shi. Na aljanna ya tafi aljanna, kafin rana ta yi zawali Allah ya sallami kowa, saboda shine asra'ul hasibin. Yau da za mu tsaya gaban wani mutum yadda muke masallacin nan, a ce kowa ya saurare mu, ya ji matsalolinmu, ya warware su, malam wani sai ya shekara. Ni a kaina ma zai daɗe saboda yawan matsala, kai ma a kanka zai daɗe. Amma Allah fa wa huwa asra'ul hasibin. Wato Allah ake faɗi, Allah ake faɗi. Idan mutum bai san Allah ba sai ya riƙa tunanin yadda yake shi haka Allah yake. Eh, saboda bai san Allah ba. Jama'a, mutuwa wani tabbas ne wanda kowa sai ya ɗanɗana. Wata riga ce wanda kowa sai ya gwada. Wannan riga kowa sai ya sa ta a wuyansa. Abu ne wanda ba makawa. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a wuri guda uku, ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut. So uku Allah ya maimaita, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ladaddakin ku ake ƙirga muku ranar tashin alkiyama. Faman zuhziha anin nari, wanda aka tsame shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wannan shi kadai ne ya rabauta. Allah ka samu ne. Wani bawan Allah, ɗaya daga cikin sarakunan musulunci, lokacin muna sufafawa duk duniya ba ƙasar da ta kai ƙasar musulmi ƙarfi, lokacin ba wata gwamnati a duniya sai ta musulunci, zamanin Khalifatul Ma'amun. A lokacin muna saman turawa saboda an bi Allah, mu ke sama turawa ne ƙasa. Sai rashin lafiya ya kama shi, aka nemo likitoci, likitan kunne, likitan kai, likitan ciki, likitan kashi, aka tara su a gaban shi. Ya ce to duk ku dakata ku jira ni. Suka dakata. Bayan sun ɗauki lokaci sai ce to duk a shigo da suna shirya.
Kai me kake? Ni likitan kaza ne, ranka shi daɗe, an kawo ni in duba in akwai matsala a gefe na in magance. Ce to naji. Kai fa? Naji. Cikin ku akwai likitan mutuwa? Ya to ranka daɗe, ai ba likitan mutuwa. Cikin ku akwai likitan mutuwa? Ce a'a, babu ranka shi daɗe. Sai ce to bari in baku wani karatu wanda zan tafi in barku da shi. Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi la yastati'u difa'a mautin qad ata. Likita da shi da likitancin shi da maganinsa baya iya tunkuɗe mutuwar da ta riga ta zo. Mali tabibi ya mutu bidda'i alladhi qad kana abara'a mithlahu fi ma wada. Me yasa likita yakan mutu da ciwon da ya magance? Yawa wani maganin kansa, kansa ta kashe shi. Yawa wani maganin malaria, shi malaria ta kai shi lahira ko? Me yasa likita ke mutuwa da ciwon da ya taɓa warkar da irin shi? Sai ce matal mudawa wal mudawi. Wanda ake wa magani ya mutu mun gani, me yin maganin ma ya mutu an gani. Wallazi jalaba dawa aw ba'ahu, da wanda ya importin maganin ya kawo shi ƙasar, ya kawo magani mutane su sha su warke, shi ya mutu. Mai kemis yana sai da magani, shi ma ya mutu. Mai famasi. Wa manishtara, wanda ya zo ya sai maganin shi ma ya je ya sha maganin kuma ya mutu. Shan maganin bai hana shi mutuwa ba. Don haka ku koma gefe yanzu ku banni da Ubangiji na, lokaci ne da zan koma wajen Ubangiji na. Kaga wanda ya san Allah. Ba wai a ce mutum mutuwa ta zo yana ihu ba, ba abin da ya kulla, ba yadda ya kulla. Amma duk mutumin kirki da ya kulla wani abu to baya bakin ciki dan zai haɗu da Allah yau. Magabata mutum za ga yayi alwala, wani ma ya sa wa kansa likafani, ya sa wa kansa fararen kaya, ya yi sallah, ya ce kowa ya fita ya bashi guri, sai dai a dawo a tadda ya mutu. Saboda ba su da tashin hankali da za su koma wurin Allah. Mu kan hankalin mu tashe yake, saboda mun san waye mu. Sallar dai ba mu yi ba, ba mu ma iya ba, azumin ma ba mu yi ba, sai irin wanda muka ga dama. Zakka ko sai wanda Allah ya so ya fitar, shi kuma yanda ya ga dama ba yanda Allah ya ce ba. Duk ba haka muke ba? Mutum na da kuɗin aikin haji ya ki zuwa, kai ka ce aikin haji ba wajibi ba ne. Yaya zumuncin ba mu yi ba, haramun mun haɗiye, ta cika ciki, ta cika wuya, har ta fara fesowa daga bakinmu. Haramun. Allah ya tsare mu. So don haka mutuwa, duk wanda ya sanya mutuwa akan idanunsa zai samu wata daraja, himmarsa za ta ƙaru, za ka ga kullum yana shirya kansa, yana wa kansa guziri na haɗuwa da Allah. Har ma idan mutuwa ta zo sai ya mata maraba, sai ya ce marhaban bi habibin ja'a ala mau'id. Kai ina maraba da abin ƙaunata da ya zo a lokacin da ya dace. Mutuwa yake wa maraba. Allah ka sa mu zama haka. Abin ƙauna. Allah ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, wayanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, suka tsayo akan haka, a lokacin mutuwarsu ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko bataliya bataliya. Mutum zai mutu ya ta ganin mala'iku suna sauka jama'a jama'a, ce wannan shine mala'ika kaza, wannan shine kaza, muna ma bushara, kwantar da hankalinka, karkata da hankalinka, hankalinka kwance, daga yau ka rabu da wahala, wani ya daina bata maka rai dan babu wannan a lahira. Daga yau ka rabu da wulakanci, daga yau ka rabu da tozarci, kwantar da hankalinka. Allah ta'ala ya shirya karɓarka. Mu nan 'yan bishara ne kafin masu ɗaukar kasu ma escort zuwa wajen Allah. Mala'iku za su sauko suna cewa kar wato la takafu wa la tahzanu, kada ku yi baƙin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku bishara da aljanna da ake muku alkawari. Jama'a, mutuwa fa da ake gani ba bala'i ba ne kamar yadda wasu ke tsammani. Dole za a mutu in lokaci yayi. Bala'i shine a tafi wuta, amma ba mutuwar ba. Allah ka sa mu je da imani. Wanda ya gafala ya rabu da Allah, to su ne mutuwarsu ba ta kyau. Wanda Allah yake gaya mana cewa walau tara idhil mujrimuna, inda za ka ga mujrimai mutanen banza, naki su ru'usihim, mutum yayi ƙasa da kai, yayi ƙasa da kai, yaya sai ce rabbana absarna wa sami'na, ya Allah yanzu dai ga mu a filin alkiyama, mun ga Allah gaskiya ne, mun ga lahira gaskiya ce, aljanna ga ta mun gani gaskiya ce, wuta ma ga ta mun gani, absarna wa sami'na, mun ji mun gani. To sai dai Allah muna neman alfarma guda, Farji'ina, a dan maida mu duniya, na amal salihan, za mu yi aikin ƙwarai, inna muqinuna, yanzu dai mun yadda. Duk labarin da malamai suke a duniya bai dai shiga kunnen mu ba, amma yanzu mun yadda domin mun ji mun gani. Farji'ina na amal salihan, a maida mu duniya za mu yi aiki. Allah kar ka sa mu a wannan mugun hali. Sai su ce inna muqinuna, yanzu mun yadda. Ina amfanin yaddar? Wanda suka yadda a duniya ba tare da sun gani ba su ne za su rabauta. Wanda ko ya ƙi yadda yanzu, to ko da ya yadda a filin alkiyama, yadda ba ta masa amfani. Sai Allah ta'ala sai ya maida musu a wata aya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, lokacin da mutuwa ta zo ɗayan su zai ce rabbirji'un, ya Allah a taimaka a maida ni duniya, la'alli a'malu salihan, ko na samu dama in yi aikin ƙwarai ya Allah, fi ma taraktu, cikin ɗan lokacin da ya rage bayan ya canye lokacinsa. Sai Allah ya ce kalla, ku gaya mai ba zai yiwu ba, innaha kalimatun huwa qailuha, ai magana kawai yake amma ba daga kafa. Allah ya tsare mu. Ya ku yan uwa masu daraja, bayan mutuwa to fa akwai gida guda biyu wanda babu na uku, gidan biyu ne, aljanna ko wuta, aljanna ko wuta. Wanda wannan gida daga cikin waɗannan gidaje guda biyu nan ne kowa zai jibge guzurinsa, duk wata natija sakamakon aiki zai bayyana. To kaji akwai wata rayuwa wadda za ka ci gaba da yi ba mutuwa bayanta. Akwai wato rayuwa wanda wannan rayuwa to baya da iyaka, baya da amad. Yanzu wannan rayuwa tamu tana da iyaka da mutuwa, to amma rayuwar lahira babu iyaka, an kama kenan. Allah ta'ala ya ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, gidan lahira shine gidan rayuwa kuma ita ce gida matabbata. Law kanu ya alamuna, ina ma da mutane sun san haka. Lahira shine matabbata. A ranar tashin alkiyama in ka duba hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala zai kawo mutuwa yadda ka san rago. Ya ku 'yan aljanna, sai kowa ya kallo, wannan ita ce mutuwa. Ya ku 'yan wuta, wannan ita ce mutuwa. Sai a yanka ta a ce kowa ya dawwama a inda yake. Kai ka dawwama cikin daɗi ba fita, kai ka dawwama cikin wahala ba fita. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Shi yasa Allah ya ce wa anzirhum, ya kai annabi Muhammad, kai musu gargaɗi yawmal hasarati, akwai wata rana da ake kira ranar nadama, iz qudiya al'amru, lokacin da al'amari ya riga ya an yanke al'amari, an yanke hukunci, inda aka shiga an shiga kenan. Wahum fi ghafla, mutane suna cikin rafkana. Wahum la yu'minun, sun ki yadda da abin da ake faɗi. Ya ku bayin Allah, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, Allah ya ce gidan nan guda biyu, wa likulli wahidatin minhuma alayya mil'uha, kowane sai na cika shi. Allah ya ce sai ya cika aljanna, kuma ya ce sai ya cika wuta. La amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'ina. Haka Allah ya gaya wa shedan, zan cika jahannama da kai da duk wanda ya bi ka gaba ɗaya. Allah ta'ala za a yi ta kawo mutane masu laifi ana zuba su a wuta, jama'a jama'a. Halim talati, ya ke wuta kin cika? Sai ta ce halmin mazid, ya Allah ko akwai ƙari. Ai ta ƙarawa sai masu laifi sun ƙare kakaf. Ya tabbata a hadisi, Allah ta'ala sai ya ɗauki kafarsa sai ya sa a ciki, sai ta riƙa cewa imtala'atu imtala'atu, na cika dai yanzu na cika. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Idan mutum ya sha ranar tashin alkiyama zai sha kallo, idan bai sha ba ko za a sha kallonsa. In ya sha to zai sha kallo. Duk wani abu da ka sani na kallo a duniya, babban kallo yana filin alkiyama. Za ga dogon mutum jawur, za ga gajeren mutum dan kukur, baki fari, kowa yadda yake haka Allah ke son ganin shi a filin alkiyama. Ba wanda bai nan, kowace irin al'umma za ka ganta a wurin, kowa ya halatta, ga mutum ga aljani ga dabba ga kowa, amma ba ruwan kowa da kowa. Kowa abin da ya dame shi ina za a kai shi daga wannan taron. Wannan shine abin da ake gaya mana, mu shirya, mu shirya, gaya mana ake mu shirya, mu shirya. Wannan rana tana zuwa. Yanzu wanda ke da wannan matsala a gaban shi ya ce ya je bikin ranar menene? Wanda ya san ciwon kansa bai barin abin da ke ta yiwu ka je bikin ma baka dawo ba. Nawa aka yi? Mutum nawa ya sujada bai dago ba? Ko ba haka ba? Mutum nawa ya yi tafiya bai dawo ba? Mutum nawa ya shiga bayi bai fito ba? Ba ka da tabbas. Wanda ya san ciwon kansa to abin da ke gaban shi kenan. Wannan ƙalubale. Allah ta'ala muke roƙo ya sa muna cikin masu rabauta. Idan bala'i ya bala'i ga 'yan wuta za su ci gaba wa nadau ya maliku, suna cewa ya kai Malik, Mala'ikan wuta, li yaqdi alaina rabbuka, Ubangijinka ya ɗauki ranmu mu huta. Kala sai ce a'a, Allah bai yin da tausayi ba, innakum ke tsaron wuta laifi ne ga wannan mala'ika ya tausaya wani. Da shi da mala'ikan mutuwa tausayi a kan su haramun ne, su gaba ɗaya ba san tausayi ba. So suke su ji bawa yana ihu, idan suka jibge mutum a jibge shi ya ihu, yau wato aiki yana cika, sai su ƙara jibgar sai ƙara, haka za a ci gaba. Ba tausayi domin Allah bai yi su da tausayi ba. Mala'ikun tausayi tun a wajen mutuwa kai ne za ka gayyace su. Shine ma'anan wannan zai'ati gharqa wannan shitati nashita. Kai za ka zaɓi waɗanda kake so, duk an baka dama. Idan ka zama na Allah, ana ɗaukar ranka ana lallashinka, a ɗebo rai daga kan ƙumba na yatsan ƙafa, ko da idan sawu aka zo sai a tsaya, bawa sai ya huta. Sai ka taɓa wurin ka ji nan shiru, sanyi ba rai. In mutum ya san yanayin mutuwa, wani a ɗebo ran a zo gwiwa sai a bashi ya huta, sai a sake ɗebowa ta ƙugu a bashi ya huta, ai ta yi a hankali. Sai lokacin da za a cire ran sai a nuna masa gidansa aljanna, sai hankalinsa ya tafi can, ya kagare ya tafi, sai a cire ransa a hankali kamar yadda ake cire gashi cikin jiƙaƙƙen dusa. Saboda shi na Allah ne, bai yadda a tada hankalinsa ba. Bayan ga bishara, ga abubuwa an gaya mai na kwanciyar hankali, sai a ce wani Allah ya masa cikawa. A zo a yi ta wanka, ana ya kosa a gama wankan nan, a gama wannan sallah, a gama komi, a kai shi inda za a kai shi, domin ya riga ya rabauta. Ku ɗauke shi a kafaɗa, ku sa shi a mota ko a jirgin sama, yana ku yi sauri, ku yi sauri, kuna ƙara wuta yana ku yi sauri. Kishiyan wannan shine mai ihu jama'a, kar ku kai ni, na shiga uku, kar ku kai ni, ku taimaka. Amma ina ba ku ji, sai kun kai shi. Wallahi haka za a yi da ni, haka za a yi da kai. Mu ne za mu gyara lahiranmu. Magana ba daɗi, amma kowa ya haƙuri. Abinda Allah ya ce ne fafiru ilallah, kowa ya gudu ya koma zuwa ga Allah. Annabi Muhammad aka ce ya gaya mana inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne daga Allah. Daga ƙarshe mu sani yan uwa, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarabce mu wane ne zai yi aiki mai kyau, waye cikin mu. Ɗaya daga cikin annabawan Allah, Allah yake ba mu labarinsa yana cewa cikin suratu Gafir cewa wannan rayuwar duniya fa jin daɗi ne na ɗan lokaci, gidan lahira shine gidan tabbata. Inda mutane sun sani, mutane suna murna, suna kwanciyar hankali, suna jin daɗin duniya. Alhali duniya in ka haɗa ta da lahira ba wani abu ba ne face ɗan jin daɗi na ɗan lokaci. Wannan shine sirrin addu'ar Annabi Muhammad. Annabi yana wannan addu'a yana cewa Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika. Ya Allah, ka ba mu wani kaso na tsoronka, wanda wannan tsoro naka to zai kare mu daga saba maka ya Allah. Wa min ta'atika, ya Allah ka ba mu yi maka biyayya, mu yi maka da'a, wanda wannan da'a ma tuballiguna bihi jannataka, da wannan biyayya za mu samu kaiwa aljannaka ya Allah. Wa min al-yaqini, ya Allah ka ba mu tabbas, ka ba mu yaqini sakankan cewa ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad duniya, wanda idan mutum yana kallon abin da zai samu a lahira, duk wahalar da yake sha a duniya bai ɗauka hankalinsa. Abin da zai juyar da hankalinmu ba ma ganin wahalar da muke sha, abin da ke gaban mu kawai muke kallo. Annabi ya ce mu riƙa yin wannan addu'a. Ya Allah ka jiyar da mu daɗi da ainihin jinmu da ganinmu da ƙarfin da ka bamu wajen bauta maka. Ya Allah ka ainihin rama mana akan wanda ya zalunce mu. Ya Allah ka taimake mu akan wanda ya adawa da mu. Ya Allah in za ka jarabce mu da masifa to ta tsaya can a dukiya da wani gefe, amma wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah kar ka jarabce mu da masifa cikin addini, ya zama addini ne matsala ta yadda za mu bar addini mu koma bid'a ko ma mu koma shirka. Ya Allah kar ka jarabce mu. Wala taj'al duniya akbar hammina. Wannan shine babban karatu. Ya Allah kar ka sanya duniya shine mafi girman abin da ke gaban mu. Mu dai tara duniya, mu dai samu duniya. Annabi ya ce mu riƙa yin wannan addu'a, kada duniya ta zama shine himman mu mafi girma, kamar yadda yanzu haka muka koma. Allah ya kuɓutar da mu. Wala mablaga ilmina, kar ka sa iya dan karatun namu ya tsaya duniya kawai muka sani. Wala tusallit alaina man la yarhamna. Daga ƙarshe annabi yana roƙon Allah ta'ala kada Allah ya shugabantar mana da wanda baya tausayin mu. Mu ma da wannan muke rufewa, duk wanda baya jin tausayin mu kar Allah ya shugabantar mana da shi. Yawa duk mutumin da zai ɗanɗana mana azabar abinci da azabar wurin zama da azabar yanayin halin rayuwa ba tare da ya ji tausayin mu ba, muna roƙon Allah ta'ala kada ya shugabantar mana da shi. Kuma insha Allahu daga wannan karo ko zaɓe za a yi, to za mu ce Allah mun bar maka zaɓi.
Ba mu sake cewa ga wani mai tsoron Allah ba, mu san mai tsoron Allah ba sai kai ka sani ya Allah. Zaɓo mana mai tsoron kamun tuba. Yanzu mun gane abin duk gaba ɗaya. To dai abin da ake cewa ne akuya ce da fatan me? Da fatan kura ko? To duk dai abin haka yake komawa. Allah ya ɗora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur.